Gashi matatan nan ta fara aiki, wani albishi za ka bai 'yan Najeriya da ke fatan samun mai na cikin gida kuma mai sauƙi da arha kila?
To, wannan dai yanzu inda muke ciki mun soma yin mai. Muna jiran su NNPC su zo su soma karɓa, saboda abin da aka yi a sabon tsari shine za su ba mu shi mai ɗin da yake za mu sarrafar mu samu fetur. In muka samu fetur shine za mu ba su. A wajen saka kuɗin mai ba a hannun mu yake ba, a hannun NNPC yake. Kawai dai abin da ke zan iya tabbatarwa ce a yanzu muna da shi da su kerosene ne da kananzir da kuɗin da wannan mai ɗin fetur da wannan diesel, duk waɗannan wanda yake za mu iya ba wa Najeriya fiye da Najeriya za ta iya sha. Saboda haka duk wani wajen sai da mai, filling station da yake Najeriya, ina jin nan gaba za ka ga cewa za su shiga aiki domin muna da fiye da abin da yake kasuwar take buƙata.
Me ya sanya ba za ku shiga cikin sa farashin mai ba?
Ai ka san wannan sa farashin mai aiki ne wanda yake na gwamnati in ya zo ga zancen na fetur. Na diesel shi wannan daban ne. Shi na diesel wanda yake na su industry ne da sauransu, na masana'antoci ne da sauransu. In ka duba lokacin da yake muka soma da can ai 1,700, amma sai da muka sai da shi ma ƙasa da 1,000. Yanzu ya koma bai fi 1,000 ba da 200 saboda zancen farashin dala. Amma kuma ka ga shi wannan ɗin ba wani wanda yake zaka je ka gani cewa ana layi ana nema a siya.
Shi ma fetur ɗin ƙila nan gaba na iya sauka kenan.
A fetur shi anda yake a yanzu in ka riga ka duba wannan magana ce wanda yake na gwamnati, zancen ya sauka ɗin zai yi wahalan a haka, saboda in ka riga ka duba a yau fetur, ka san da can kamar a Saudi Arabia da yake su sun kwa mai banda America. Saudi Arabia in ka riga ka duba da can ai mai ɗin kamar kusan kyauta ake ba da, amma in ka je yanzu za ga cewar riyal 2 ne da ɗigo 35 zuwa 38. To in kai wannan ma kansa ka yi shi akan 1,000 naira, dala 1,600 ya fi naira 1,000. To mafi waɗannan abubuwan an daina yin su a ko'ina, you know, to ya danganta da abun nan gwamnati, dole ne a zauna da mutane a san me za a yi, amma a ci gaba da sai da shi a 600. A yanzu na tabbata kai kanka baka saya 600, saboda ka ga mutane da yawa suna siya, suna biya ma har 1,000 ma ana biya da sauransu, ko da ke oke wataƙila ko rashin su ne, amma duk da haka ya yi abu ne wanda nake ganin talaka ya fi amfani da shi. Ana jin diesel ne talaka ya fi amfani da shi, to nan ne ya kamata a duba a ga cewar farashin shi. Sa mu ma kanmu da muka soma din muka duro da farashinsa daga 1,700 muka duro da shi zuwa 1,940, mun sayar har 940. Ko da naira ɗin ma ta lalace mun sai da shi saman farashin yawansa shine 1,100. To kaga ya samu ragi.